الرحمن الرحيم. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Ci gaba da tafsirin Suratu Tauba daga gunda mai jan bakin mu ya ja a yau 5 ga watan Ramadana, hijira ta ma'aiki alaihi salatu wassalam shekara ta 1446. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
وعليكم السلام ورحمة الله.
إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة ولم يخش إلا الله فعسى kamar da muka bayyana a jiya, aya da ta gabata, ma kana lil mushrikina an ya'muru masajid Allah ko an ya'muru masjid Allah shahidina ala anfusihim bil kufr ulaika habitat a'maluhum wa fin nari hum khalidun. Ayar tana magana ne akan waɗanda ba su da haƙƙin raya Ka'aba ko masallacin harami, ko ba su da haƙƙin raya masallatai. Abin da ya hana su wannan shine ba su yi imani da Allah ba, ba su yi imani da manzan Allah ba, ba su yi imani da Ƙur'ani ba. Lokaci abin da ya hana wannan shine kafirci, saboda tsakanin raya masallaci da bauta wa wani akwai tanakudi, da akwai tanakudi tsakani. Ta yaya za ka gina masallaci kuma ka bauta wa wani Allah? Ka gina wa wasu masallaci su shiga ciki su yi bauta, kai kuma ka je wani ko ka yi bauta, kamar yadda jiya muka bayyana. A nan kuma sai ya faɗi mantukin mafhumin wancan aya. A dalilai akwai dalili mantuki, akwai dalili mafhumi, kamar yadda muka karanta a cikin ilimin usulul fiqh, ta inda aka gane cewa mafhumi hujja ne duk da bai kai mantuki ƙarfi ba. To wasu ayoyi ko wasu hadisai idan sun yi bayani akan mantuki, sai su yi bayani akan mafhumi. A nan ne aka gane ashe mafhumi shi ma hujja ne. Misali, ko da ba a kawo wannan aya da aka ja mana yanzu ba, za ka fahimta daga aya ta jiya, ma kana lil mushrikina an ya'muru masajidallahi, mushrikai ba su da haƙƙin raya masallatai. To kenan muminai su suke da wannan haƙƙi. Za ka fahimta daga wannan, idan ka cire mushrikin ɗin, sai ka sa mu'minin a wajen, sannan kuma sai ka cire matan harfin nafi, shi kenan ka samar da hukuncin mafhumi kenan. Ya zamanto misali da a cikin Ƙur'ani ba, kana lil mu'minina an ya'muru masajidallahi, kana lil mu'minina an ya'muru masajidallahi, da ka cire ma ɗin sai ka cire lil mushrikina a wajen, sai ka sa lil mu'minina. Wannan shine mafhumin ma kana lil mushrikina an ya'muru masajidallahi.
To wannan mafhumi sai aka fito da shi, aka fito da shi, aka kawo shi a mantuki, shine inna ma ya'muru masajidallahi man amana billahi, man amana billahi. Kenan wannan shine mantukin wancan mafhumin da muka cire. Wa kamar yadda ayoyi da yawa ake da wannan misali, akwai inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa la tattakhidul Yahuda wan nasara awliya ba'duhum awliya ba'd. To sai wannan a mafhuminsa za ka gane waɗanda za a riƙa masoya, za a jibinta musu da lamurruka, su ne waɗanda ba Yahudu da Nasara ba. A Yahudu da Nasara, la tattakhidul Yahuda wan nasara awliya. To wannan mafhumin cewa a mayar da waɗanda ba Yahudu ba, waɗanda ba Nasara ba, wato musulmai, a mayar da su su ne masoya, a riƙe su, a yi hulɗa da su, kar a yi hulɗa da Yahudu da Nasara. Wannan mafhumi sai ya cire shi a can gaba, sai ya ce inna ma waliyukumullahu wa rasuluhu wallazina amanu. A wannan abin da ya faɗa mantuki ne na mafhumin la tattakhidul Yahuda wan nasara awliya. To haka ne a cikin Qur'ani, Allah subhanahu ta'ala idan yayi bayani a hukunci, ko da a wannan hukunci ko a wannan aya za a fahimci ɗaya hukuncin, sai a fito da ɗaya hukuncin mafhumi, sai a fito da shi mantuki. To kamar nan ne a nan, inna ma ya'muru masajidallahi man amana billahi wa aqama salata.
واليوم الآخر وأقام الصلاة. واليوم الآخر وأقام الصلاة.
Na'am, man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salata wa lam yakhsha illa Allah.
الزكاة.
Shine ya faɗi nau'o'in musulmai guda uku, shine man amana billahi wal yawmil akhir, mu'mini, wa aqama salata, musulmi, wa lam yakhsha illa Allah, muhsini. Waɗannan abubuwa guda uku su ne maratibul Islam.
وآتى الزكاة ولم يخش الله.
Yawa, na gaya ma. Inna ma ya'muru masajid Allah man amana billahi.
واليوم الآخر وأقام الصلاة.
Akwai wani yawmil akhir ne?
نعم، akwai. آمن بالله. نعم، akwai. Akwai. واليوم الآخر.
Wa aqama as-salata wa ata az-zakata wa lam yakhsha illa Allah. Ayoyin Qur'ani suna magana, mun sha bayani akan nau'o'in musulmai daban-daban. In an ce wani musulmi ne, to suna ne ya kama. Wani musulmi musulmi ne tsura, wani musulmi musulmi ne mumini, wani musulmi musulmi ne mumini muhsini. Kamar da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ya ayyuhal ladina amanu isbiru wa sabiru wa rabitu. Isbiru umarni ne zuwa ga musulmai, wa sabiru umarni ne zuwa ga mumunai, wa rabitu umarni ne zuwa ga muhsinai. A musulman akwai muhsini, akwai mumini, akwai musulmi. Kamar da hadisi na Jibril alaihi salam ya zo a sura ta dan adam, ya tambayi manzo sallallahu alaihi wasallama fa akhbirni anil Islami, ya mishi bayani, fa akhbirni anil imani, ya mishi bayani, fa akhbirni anil isani. Waɗannan abubuwa guda uku, a al-islam za ka samu musulmi, a al-iman za ka samu mumini, a al-isan za ka samu muhsini. Abu ukun nan duka a ƙarshe manzo ya dunkula su, ya mayar da su, su ukun su ne addini. Shine fa innahu Jibrilu
أتاكم
ja'a liyu'allimakum Dinakum.
دينكم. نعم.
Din din sunan abubuwa guda uku ne da Jibrilu ya tambaya a kai. In ka ce din, ya shafi musulunci, imani, isani.
Shi musulunci shi ne fiqhu, imani shi ne tauhidi, ihsani kuma shi ne tasawuf.
Allahu akbar.
Ilmummukan nan guda uku su ne suke karantar da addini. Ilimin fiqhu ya koya maka da musulunci, yaya ake sallah, ake fidda zakka, auratayya, hukunce-hukuncen musulunci. Sannan ilimin imani, ilimin tauhidi ya koya maka mu'taqadat, su waye dole ka yarda da su, ka yi imani da su, waɗanne abubuwa ne dole ka yarda ko da hankalinka bai ɗauka ba. Ilimin tauhidi zai karantar da kai wannan. Ilimin tasawuf kuma zai karantar da kai yanke alaƙa, yanke alaƙa da komai, yanke alaƙa da kowa sai da Allah kadai kawai. Shi yasa a nan ya ce wa lam yakhsha illa Allah. Ka lura a nan ba dukkan wanda yake sallah yake ba da zakka ne mumini ba. Ba duk wanda yake sallah yake ba da zakka ne yake mumini ba. Ta inda za ku gane shi mumini shi ne wanda yadda da ubangijinsa, yadda da manzansa zai sa in sun hana abu zai bari. Shi ne mumini. Za ka iya samun mai yin sallah, mai yin zakka maƙaryaci, ko ba za ka samu ba? Yawa. Ƙarya Allah bai hana ba, ƙarya Allah manzo Allah bai hana ba, Allah da manzo sun hana amma yana yi. Da saboda haka kenan ba kowanne mai yin sallah, ba kowanne mai ba da zakka ba ne mumini. In har mumini shi ne wanda saboda yadda da Allah, yadda da manzo, da abin da Allah da manzo za su hana, suka hana, yana bari. Sannan kuma ba kowanne mumini ba ne baya jin tsoron kowa sai Allah. Ni da kai ba za mu yi saɓani a kan waɗannan lawazimi ba. Za ka iya samun mutum mumini ne, baya ƙarya, baya cin amana, baya annamimanci, baya zina, baya cin guda, duk abin da Allah ya hana ya bar su, amma yana jin tsoron sarkin garinsu, yana jin tsoron sarkin garinsu ya ɗaure shi. To saboda haka shi wannan mumini ne, bai zama musulmi ba. To saboda haka ne inna ma ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir, wannan yana nufin mumini. Wa aqama salata wa ata zakata yana nufin musulmi. Sannan wa lam yakhsha illa Allah yana nufin sufi.
Masha Allah.
Sufi musulmi. Ku gane? To ba irin sufacin mu na wannan zamani ba fa. Sufi musulmi shine wa lam yakhsha illa Allah. A nan Allah subhanahu wa ta'ala duk da tartibin farko al-Islam, sai al-iman, sai al-ihsan, haka suke a jere, kamar yadda haka Jibrilu ya yi tambaya a jere. Farko ya ce fa akhbirni anil Islam, na biyu ya ce fa akhbirni anil iman, al-ihsan. Amma a nan aka kawo makamin imanin farko, man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama salata wa ata zaka. Amma a tasawuf shi ba babu haka a tasawuf. A tasawuf tuhuri abin da zai kai ka da makamin isan, khalawati da yawan ibadu, tsoron Allah kana ta yi tukuna, da zarar ka riski makamin isan ɗin, saboda daɗinsa ba za ka taɓa yadda ka aikata abin da za a maka demotion a dawo da kai makamin iman ko a dawo da kai makamin Islam ba. Shi yasa koyaushe malamai suna ba da shawara wa salikai cewa duk abin da kake so ka yi na karatu da na ilimi, na gina kanka, da duk abin da ya kamata ka yi, to ka yi shi gabanin ka isa a makamin isa. Ka yi wannan.
Da zarar ka je makamin insani, ba ka yi ba ka da ilimin fiqh, to kai da fiqh kun rabu kenan. Ba ka da ilimin tauhidi, ba ka san tauhidi ba, kun rabu da tauhidi. Ba ka san tafsiri ba, kun rabu da tafsiri. Ba ka san mustala ba, kun rabu da mustala. Saboda a lokacin zauƙin da kake ji na Allah da manzo da halawa a zuciyarka, ba za ka yi wani abu ba sai salati, sai ibada kawai. Kun fahimci wannan sosai? To saboda haka kafin ka ga wannan, duk abin da ake buƙata na ilimi ka yi shi, ka kai karatu. In kasuwanci ne, tara kuɗi ne, menene, duk kafin wannan ka yi. Musamman ma a cikin kasuwanci da ko noma da harkoki kasafi na neman duniya, na neman abinci, akwai abubuwa ƙanana waɗanda ba a rasa su a ciki. Waɗannan abubuwa galibin su a wannan zamani idan ba ka yi su ba, ba za ka zama mai kuɗi ba. Da lokacin da ka riski wannan makami na insan, ba za ka iya yin wannan abubuwan ba. To daga bisani ko rabu da kuɗi, saboda hanyoyin da za a bi a samu kuɗin galibi kai ba za ka yadda kai ba. Kana ganin ɓata lokaci ne, za ka zauna ka yi wa annabi salati, ka yi da zikiri ne, ko kuma a ce kana bin kasuwa kasuwa. Wannan ne dalilin da ya sa da ya ce man amana billahi wal yawmil akhir maqamul iman wa aqama salata wa ata zakata maqamul islam, sai ce wa lam yakhsha illa Allah, ya ka tura shi ƙarshe shine maqamul insani, abin da muke ce ma tasawuf kenan. Ana cewa la mashaha, la mashaha fil istilahi, yadda malamai a duniya suka kira mabahisin ilimin da yake karantar da hukunce-hukuncen musulunci suka kira shi fiqh. Ilimin da yake karantar da hukunce-hukuncen imani suka kira shi tauhidi. Ba wanda mu kuma zai hana mu ilimin da yake mabahisin tasawuf ko mabahisin isani mu kira shi tasawuf. Mutumin da ya ce ya yarda da fiqh, ya yarda da tauhidi, ilimin fiqh, ilimin tauhidi akwai, amma babu ilimin tasawuf, sai a tambaye shi kiran hukunce-hukuncen musulunci din da fiqh a wanne hadisi ya same shi? Kiran mabahisin ilimin imani da tauhidi a wanne hadisi ne ya same shi? Malamai ne a istilahinsu suka kira duk hukunce-hukuncen da suka shafi musulunci umuman da suna fiqh, waɗanda suka shafi aqidu da mutaqaddat suka kira shi da tauhidi. Haka nan su kuma sufaye, ababen da suke da alaka da ihsani suka kira shi a tasawuf. Saboda haka ba zan yi ka ce a kira mabahisin islam da fiqh, mabahisin imani da tauhidi, kar a kira mabahisin ihsani da tasawuf. Saboda in ka ce kiran mabahisin ihsani da tasawuf bid'a ce, to a ina ka samo kiran mabahisin Islami da imani da sunan fiqh da tauhidi? To saboda haka at-tasawuf din juz'un la yatajazza min ad-din. Juz'un la yatajazza min ad-din. Ba zan yi ka ce fiqhu addini ne, tauhidi addini ne, ka ce tasawuf ba addini ba ne. Alhali ababe uku ne a dunkule manzo ya haɗa su, ya kira su da suna yu'allimukum dinakum, addini, ya kira su addini. Saboda haka a nan a mafhumin ma kana lil mushrikina an ya'muru masajidallahi ko masjidallahi shine aka kawo shi a mantuki, sai aka raba abin zuwa kashi kashi uku. Su innama ya'muru masajidallahi, waɗanda suke raya masallatan Allah, ɗakunan Allah ɗin, cikinsu akwai mumini, gwargwadon yanayin imaninsa zai raya. Cikinsu akwai musulmi, gwargwadon makaminsa zai raya. Cikinsu akwai musulmi, gwargwadon tasawuf ɗinsa zai raya masallaci. A nan yana nufin raya masallaci ɗin bai zamanto wato a martaba guda ɗaya ba. Misali, Yadda musulmi sufi yake da auradi iri-iri, yake faɗaɗa ibada, ba kaman shi ba wanda yake mumini. Yadda mumini yake faɗaɗa ibada ba kaman shi ba wanda yake musulmi. Saboda haka a ce dukkan mu nan yanzu ba muna masallaci, muna raya masallaci ba? To yana nufin duk abin da kowa da kowa yake a nan ɗaya ne. Wani shigowar wannan masallacin yana sauraron tafsiri, kafin a gama tafsiri ya yi ma salatul fati 3000. Wani kuma a zaune yake yana sauraron tafsiri, wataƙila ko salati 10 bai ba. Shi wannan ya haɗa sauraron tafsiri da kuma salati, wannan kuma sauraro kaɗai. Wannan kuma ya haɗa a sauraron tafsiri da salatul fati 1000 ko 1500, zai zama ɗaya da wanda ya yi 3000? Saboda haka masu raya masallaci ɗin ba martaba ɗaya suke ba. Akwai amirin masjidi musulmi sufi, akwai amirin masjidi mu'mini, akwai amirin masjidi musulmi. Ma'ana kowa gwargwadon martabarsa, manzilarsa, makaminsa ne zai zo ya raya masallaci. Wani ya shiga masallaci ba zai iya yin awa 1 ba ma. Wani ya shiga masallaci zai iya awa 3, awa 4. Wani zai yi ne a masallaci ko ya kwana a masallaci. Manzilar ce, makamin ne daban-daban. To saboda haka a nan Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi mafhumin wancan aya cewa waɗannan su ne kaɗai waɗanda aka musu izini, waɗanda suke da haƙƙi su raya masallaci. In har kai musulmi ne, kana da haƙƙin raya masallaci da gina shi ko gyara shi ko fenta shi ko sa mishi wuta ko sola ko sa mishi sifikan da ake yin karatu, ko kuma ba a ƙarasa ba ka ƙarasa, duk kana da wannan izini, duk kana da wannan haƙƙin. Ma dama kai musulmi ne, ma dama kai mumini ne, ma dama kai musulmi ne. Haka nan kana da haƙƙin masu itikafi ka zo ka ciyar da su, ka dinga sa ana dafa kunu ana kawo musu, ka kawo musu dabino, ka kawo musu fiye wata, ka kawo musu abinci. Ko ka ce duk waɗanda suka halarci wannan tafsiri, to na ɗauki nauyin abin buɗe bakin su. Duk wanda ya halarci wannan tafsiri, ka tsaya a ƙofar masallaci, duk wanda zai fita ka bayi naira 1000, 1000, 1000. Kaga gobe kuwa wannan masallaci zai cika maƙil da masu sauraron tafsiri. Za a yaɗa a gari cewa ai masallaci kaza duk wanda ya halarci tafsiri in zai fita ana ba shi naira 1000. Ko kuma ka ce duk wanda ya halarci tafsirin nan ya jira, za a kawo shinkafa da kaji, za a kawo dabino da fiya wata mai sanyi, za a kawo kunu mai daɗi. Duk kana da wannan haƙƙi, ko kai musulmi ne, mumini ne, musulmi ne. Wannan shi ne inna ma ya amuru masajid Allah man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama salata wa ata zakata wa lam yakhsha illa Allah. Yace inna ma, domin menene? Adatu kasr ne, waɗannan su kaɗai ne aka ba su izini ko suke da haƙƙin raya masallaci. Saboda inna ma adatul kasri yana shiga jumla fi'iliya, yana shiga jumla ismiya. Shigansa jumla fi'iliya kaman wannan aya a inna ma ya'muru masajid Allah, shiganta jumla ismiya kaman innama Allahu ilahun wahid ko innama waliyukum Allahu wa rasuluhu. A kowanne akwai maksuri, akwai maksurun alaihi, kamar da muka karanta a cikin balaga. A idan inna ma ya zo, maksurun alaihi din ana kai shi ƙarshe ne ko yaushe. Wannan yana nuna maka cewa duk wanda baya cikin wannan list din, baya cikin wannan list din, baya cikin musulmai, baya cikin muminai, baya cikin musulmai sufaye, ba shi da izini ko haƙƙin ya zo ya raya masallaci. Shi ne fa'idar wannan inna ma ɗin. Ya fito da mafhumin wancan aya ne, ma kana lil mushrikina an ya'muru Masajid Allah. A jiya da muka karanta baitin al-Imam Shatibi, wa wahada haqqun masjid Allah awwala, da ya faɗa ɗin nan, ya yi ihtirazi ne da wannan na biyu. Wannan na biyu, inna ma ya'muru masajid Allah, an yi ijma'i karantawa da jam'i. Shi yasa yayi ihtirazi ya ce awwalan, na farkon shine Ibnu Kathir da kuma Abu Amr bin Basri, wanda ake ba su ramzi na haƙo, suke karanta shi ifradi, banda wannan. Wannan inna ma ya'muru masajidallahi, dukan qurra'u sun karanta shi da jam'i. Da shi ne da ya faɗi waɗannan maratibai manazil guda uku su suke da haƙƙin raya masallaci, sai ya ce fa'asa ula'ika, ku ji wannan magana sosai ba, fa'asa ula'ika an yakunu minal muhtadina. Shine sai da Aisha radiyallahu ta'ala anhu sai ta tambayi a Abdullahi bin Abbas. Ka san fahimta na bambanta. Siddiqi ya ce ita, shi ma siddiqi, amma fahimtar su ya bambanta. Shi ne ta tambaye shi wannan aya, wannan abin nan, wannan aya cewa me yasa ne wallazina yutuna ma ataw wa qulubuhum Wajilatun wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'una.
wajilatun.
Aisha ta ce a'a, to wayannan wanne irin mutane ne su? Ma'ana wasu mutane ne masu zunubi, wasu mutane ne mujrimai. Idan suna aikin ibada suna takar, suna tsoron Allah zai karɓa ko ba zai karɓa ba saboda miyagun laifukansu. Shi Abdullahi bin Abbas ya ce a'a, wayannan su ne mutane muhulisai, muhusinai, wanda suka ƙure imani, ma'ana suka kai makamin isa saboda tsoron ubangijinsu. To su in za su tsaya a tsinake kowanne aiki, su yi aiki mai kyau. In a sallah ne za su nutsu su yi sallah original, sallah mai kyau. Saboda manzo sun sallama yake cewa ba kowa ne a sallarsa yake samun 100% ba na lada. Wani zai samu ladan sallarsa duka, wani zai samu ushuri, ɗaya daga ɗaya bisa goma ladan sallah za a bashi, wani zai samu sudusi, wani zai samu sulusi. Misali ladan sallah in 10 ne, wani ɗaya zai samu a ciki, wani biyu zai samu a ciki, wani uku zai samu. Saboda wasu ba ta tsayawa su cika rukunai daidai. Wani za ka ga a tasbihi in yayi ruku'i subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal azim ɗaya kai zai faɗa, wani subhana rabbiyal azim biyu zai faɗa, wani uku zai faɗa, wani 10 zai faɗa, wani 20 zai faɗa. Kaga ba zai yi daidai da wanda kawai ya yi ruku'i bai faɗi ko ɗaya ba. To saboda haka sallah ɗin ma ya kama, wani za a ba shi ladan 10 gaba ɗaya ko 100 gaba ɗaya, wani kuma za a ba shi kashi 1 cikin 10, wani kuma kashi 2 cikin 10. To su waɗannan za su gyara aikin su yi cicif yadda za a ba su 100%, amma a hakan suna tsoron ko Allah zai karɓa ba zai karɓa ba, ba mu sani ba, ko zai karɓa ko ba zai karɓa ba, mu sani ba. To shi ne wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'una. To ku duba a nan nau'o'i guda uku ɗin, man amana ɗin da wa qama salata wa ata zakata ɗin da walam yakhsha illa Allah ɗin, duk Allah ya haɗa su sai ya ce fa'asa ulaika an yakunu min al-muhtadina. Wayannan in sun ci sa'a, in sun ci sa'a, in an yi katari, in sun ci sa'a za su kasance daga cikin waɗanda suke shiryayyu. To kuma waɗanda ba sa ciki kuma ba, Wannan zai baka wani ilimi ne daƙiƙi na ilimin sufanci. Shi sufi da kuke ji ana faɗa, ko tasawuf ɗin da kuke ji ana faɗa, ba yadda muka ɗauke shi a harshe muna yayatawa duniya mu ne sufaye, wasu mu ba sufaye ba, haka yake ba. Shi sufi shi ne wanda idan ya aikata ibada mai kyau yana ganin cewa ma ya saba wa Allah ne, ba wai ya bauta wa Allah ba. Kaga wannan bayan da za a yi raya ya shiga cikin zuciyarsa. In ya ibada mai kyau mutuka, to yana ganin cewa saɓo Allah ya saɓawa, ba Allah ya bautawa ba, saboda yana duba ƙasƙancin kansa da kuma girman Allah. Ni awa har kamar ni a cewa ya bauta wa Allah, ni awa har kamar ni a cewa bawan Allah ne. Mun fahimci wannan? Wannan hikiman ne ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, in har sufaye haka suke, to yaya kuma annabawa, yaya kuma manzanni? Manzo sallallahu alaihi wasallama in yayi sallah irin nasa, sallan da ake hada gaggan jiki da zuciya da ruhi gaba ɗaya ne suke yin wannan sallah ɗin. Ba irin sallah na ko irin sallan ka ba ne. Zance wannan. Kun gane? Idan ya yi irin wannan sallah, in ya ce assalamu alaikum, farkon abin da zai faɗa shi ne astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Idan ma'ana irin wannan sallah da ake haɗa gaɓoɓi da zuciya da ruhi, original ɗin sallar nan, idan irin wannan, sai ya mayar da sallar tamkar saɓa wa Allah ya yi, sai ya yi wa wannan saɓo ɗin istighfari. Zance wannan sosai. Da saboda haka yanzu idan ina yin sallah ko kana yin sallah, sallolin da muke yi kawai a gaɓoɓi ne kawai muke yi. Harshe yana karatun Fatiha da sura, goshi ya yi sujada, an sunkuya, gaɓoɓin su ne suke yin sallah, a yayin da kuma zuciya yana can wani gunsa daban. Zuciya in ma tana gina gida, tana tuna gida cewa fa na baro gida ba, na baro gida ba, ban siya musu gawayi dafa abinci buɗe baki ba fa. Kana tunanin wannan, kana tunanin wasu uzurrukan ka a zuciya, zuciyarka ɗin ba ta tare da sallar da kake yi. Su sufaye idan kai sallah ka ba wa Allah gaɓoɓinka, ka ba wa zuciya kuma lamurrukanka, uzurrukanka, harkokinka, ka raina Allah ne. Saboda zuciya ɗin ya fi gaɓoɓi daraja. Abu mafi darajar ka ba wa kanka kake harkokinka da shi, abu mara darajar kuma shi ne kake yin ibada, kake yin sallah da shi. Da saboda haka idan ka kai makami na imani, zuciyarka da gaɓoɓinka za su haɗu a sallah. Idan ka kai makami na isani, gaɓoɓinka da zuciyarka da ruhinka za su haɗu a sallah. Saboda haka ba zai taɓa yiwuwa a ce kana sallah kuma kana tuna wani abu a zuciyarka ba. Illa iyaka a siddiƙai ma waɗanda a sallarsu suke haɗa gaɓoɓi da zuciya da ruhi kaɗan ne a siddiƙai ma. Saboda haɗuwar ibada da ruhi ɗin ba ƙaramin matsayi ba ne. Haɗuwar ibada da ruhi fana'i ake ce mishi, fana'i ake ce mishi. Kana yin ibada ne ba ka jin inda kake, ba ka ganin inda kake, ba ka jin ma kai kanka ɗin kana nan. Shi ne haɗuwar gangan jiki da zuciya da kuma ruhi gaba ɗaya. Saboda haka ne to musulmi kada ya dinga takama da kansa, kullum ina saukan Ƙur'ani, kullum wai cikin dare ni ba na bacci, duk sati ina azumin Alhamis da Litinin. To waɗannan ibadun da kake gaba ɗaya, idan aka kwatanta su da girman Allah, saƙo zai zamanto, zai zamanto saƙo ne.
Zai zama sabo. To saboda haka ne a nan aka fito da ilimi daƙiƙ mai zurfi da sufanci. Bayan an faɗi waɗannan makamai manazil guda uku, sai Allah ya haɗa su gaba ɗayansu, ya ce fa'asa ula'ika an yakunu minal muhtadina. Asa ɗin yana cikin wato af'alin da af'al na raja ne, taraji a nan yake, layin su ɗaya da la'alla, ma'ana abinda fata fata kake, Allah Allah kake, abin mai yiwu shine da Allah ko raja ko taraji shine. Sannan ana kawo an a kabar ɗinsa cikin ƙur'ani kaf, ba za ka samu asa wanda ba an a ciki ba, ba an a gaba da shi ba. Na ba ka assignment zuwa gobe, yawa ka samo mana asa marar an a cikin ƙur'ani. Fa asallahu an ya'tiya bil fathi, fa asallahu an ya'tiya bil fathi, fa asa ulaika an yakunu min al mutadina. Zai kasance ula'ika ɗin isim ɗinsa ne, sannan aka saka an kuma a kabar ɗinsa. Na'am.
أجعلتم سقاية الحاج وعمارة المسجد الحرام كمن آمن بالله واليوم الآخر وجاهد في سبيل الله لا يستوون عند الله والله لا يهدي القوم الظالمين.
أجعلتم سقاية الحاج وإمارة المسجد الحرام كمن آمن بالله واليوم الآخر وجاهد في سبيل الله لا يستوون عند الله والله لا يهدي القوم الظالمين. Wannan aya ba zai yi mufassara ta a wannan lokacin da muke da shi da ya rage ba, amma za mu soma. A nan Allah subhanahu wa ta'ala yana magana a kan fada'il da ada na masallaci ne, kamar da muka bayyana farkon ayoyin nan guda uku. Aya ta farko yana magana waɗanda suke da izini, waɗanda ba su da izini ba su da haƙƙin raya masallaci. Aya ta biyu, waɗanda suke da izini suna da haƙƙin raya masallaci da maratibinsu guda uku. Wannan aya kuma yana bayani akan fadalar raya masallaci. Fadalar raya masallaci ya zo a hadisin da al-Imam Tirmidhi ya rawaito an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu qala: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إذا رأيتم الرجل يعتاد المسجد فاشهدوا له بالإيمان، لأن الله سبحانه وتعالى يقول: إنما يأمر مساجد الله من آمن، من آمن، من آمن. Cewa manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan ku ga mutum, kuka ga mutum yana sabo da masallaci, ma'ana koyaushe shi hankalinsa ya fi kwanciya a masallaci, in ya fita ma zai dawo masallaci, to ku mishi shaidan imani, wannan mumini ne. Manzo ya ce to wannan imani Allah ne ya bashi da kansa, Allah ne ya mishi wannan shaida da ya ce inna ma ya'muru masajidallahi man amana. In ga manzo sallallahu alaihi maganinsa shi kadai hujja ne, amma yayin istishhadi ya kafa hujja da Qur'ani cewa Qur'ani shine ya ce wanda yayi sabo, yake sabo da masallaci, in ya fita ma dawowa zai yi, to Qur'ani ya mishi shaidan imani. Hakanan abin da kuka sani cikin sab'atu zilluhumullahu yawma la zilla illa zilluhu ɗin nan, su bakwai ɗin nan, akwai wa rajulun mu'allaqun qalbuhu bil masjidi, Mutumin da zuciyarsa a rataye yake da masallaci, in ya fita a masallaci ma hankalinsa baya kwanciya, duk hankalin yana masallaci, sai ya dawo masallacin tukuna hankalinsa zai kwanta. Wannan shi yana ɗaya daga cikin mutane guda bakwai waɗanda Allah zai sa su ƙarƙashin inuwar al'arshi a gobe kiyama. Waɗannan duk fada'il ne na raya masallaci, na lazantar masallaci. To shi ne a nan Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mukhatabar mushrikan Makka wanda ba su da imani, yake magana da su saboda suna alfahari, suna tunkalo da cewa su suke raya masallaci, suke share ɗakin Ka'aba, su ne suke shayar da bakin Ka'aba Zamzam, su ne kaza, su ne kaza, suna tunkaho. Sai Allah subhanahu ta'ala nan ya ce bai dace su yi wannan alfaharin ba, saboda ayyuka ɗin suna da maratibi daban-daban ne. Don kana sharan masallaci ko kana shayar da mutane ruwa, kana ba su fiye wata a masallaci, wannan baya nuna bayan da ya fi ka. Wannan baya nuna wannan aikin da kai babu wani aikin da ya fi shi. To shi yasa nan aj'altum siqayatal haji wa imaratal masjidil haram kaman amana billahi. Gabanin komai ya kamata mu yi bayanin irabin wannan aya da kuma kira'o'in da yake ciki. Wannan hamza na aj'altum ɗin nan hamza ce inkariya, ma'ana kada ku yi haka ko kuma ba haka ba ne. Shi ne aj'altum siqayatal hajji. Shi kuma ja'ala ɗin nan a nan na sairura ne, na mayar da wani abu daban, amma yana ɗaukar maf'uli ɗaya ne, ai yana ɗaukar maf'uli guda biyu, ɗayan an cire shi. In an cire ɗaya daga ciki, a ja'altum siqayatal hajji afdala kulli am afdala min al-iman wa afdala min al-jihad. Shin za ku mayar da shayar da abin nan mahajjata masu yin aikin hajji ya fi imani, ya fi jihadi? Ma'ana kar ku mayar da shayar da mahajjata ruwan Zamzam ya fi imani da Allah, ya fi imani da ya fi jihadi fadala. Shine a ja'altum siqayatal haji. Shi siqayata din ko ka ce mafuli ɗaya yake da shi ko biyu ne, ɗayan wanda muka kaddara wanda aka cire shi. Alhaji a nan shi ne mahajjata, alhujjaj, saboda mahajjata ɗin akwai su hatta kafin musulunci. Saboda an ce Alhaji ne wanda ya ziyarci masallacin harami, wanda ya ziyarci ɗakin Ka'aba. Tun lokacin jahiliya kafin musulunci, Larabawa duk inda suke a shekara suna ɗamara, suna guzuri su zo su ziyarci ɗakin Ka'aba duk shekara, tun kafin musulunci suna yin haka. To a nan alhaji ɗin za ka iya ɗaukarsa a mufradinsa, mahajjaci, azza'ir, wanda ya ziyarci Ka'aba. Za ka iya ɗaukar al ɗin ya zamanto jinsiya, ya zamanto azuwa, zuwa waɗanda suka halarci, suka ziyarci ɗakin Ka'aba. Idan mufradi ne, al ɗin ahadiyya ne, in jam'i ne, al ɗin jinsiya ne. Siqayatul haji, shayar da wanda ya ziyarci ɗakin Ka'aba. Siqayatul haji, shayar da waɗanda suka ziyarci ɗakin Ka'aba. Siqaya a nan, siqaya wannan wato masdari ne wanda ya yi idafa zuwa ga ma'amulinsa, kuma aka yi idmarin fa'ilinsa. A cikin siƙaya ɗin akwai damiri mustatiri fa'ilin wannan siƙaya ɗin. Alhash ɗin kuma maf'ulinsa ne, aka yi idafan masdari zuwa ga ma'amulinsa. Abinda aka cewa idafatul masdar Idafatul masdar ila al-ma'mul, akwai idafatul masdar ila al-amil ko fa'ili, akwai idafatul masdar ila al-ma'mul ko maf'uli. Wannan shine siqayatul haji. Wa imaratul masjidi, imara kuma aka fi ne zuwa ga siqayata. Kan ya ce aj'altum imaratul masjidi, imara ɗin kuma shi ma masdari ne na wancan fi'ilin da muka karanta, amara ya amuru, inna ma ya amuru, ma'ana raya masallaci da dukkan nau'o'in raya masallaci wanda muka yi magana a kai. Shi kuma aka yi idafansa zuwa ga masjidin, wa imaratul masjidi. Za ka kaddara wancan takdiri, a ja'altum imaratul masjidi afdala min al-imani wa afdala min al-jihadi. Ka kaddara wancan takdiri din, wa imaratul masjidil haram kaman amana, kaman amana. To wannan kafin din, idan da kai takdirin da muka fada a baya, afdala min al-imani, afdala min al-jihad ba, wannan kafin din sai ka mayar da shi bi ma'ana misla, shi ya zamanto maf'uli na biyu din. Kun fahimta? Waɗanda suka iya nahawu duk suna fahimtar abin da nake faɗa, amma wanda bai iya irabi ba, a bai iya nahawu ba, ya saurari nashi zai zo, bayanin nashi zai zo, wannan ba nashi ba ne. Kamar takdirinsa zai zamanto a ja'altum siqayatal haji misla man amana billahi. Siqayata din maf'ulul awwal, misla kafin din da ka mayar da shi misla din maf'uli na biyu, ma'ana in ba ka yi wancan takdirin ba. Kun fahimta? Haka nan a ja'altum imaratal masjid al-haram misla man amana billahi, misla man amana billahi. Wannan shine irabi daga farkon ayan zuwa kaman amana billahi wal yawmil akhir wa jahada fi sabilillah. Sauran irabi wajibi ne, illa iyaka bayanin da ya kamata a yi a nan, man ɗin zati ne, ba hadas ba ne. Man ɗin zati ne. An ce man ana nufin wani ne, ba ana nufin wani aiki ba. Saboda haka a wannan kira'a saba'iyya, kira'a na alƙurra'u sab'a, Nafi'a, Ibn Kathir, Ibn Amir, Abu Amr da Kufawa, Hamza da Kisa'i da Asim, waɗannan su bakwai duk sun karanta siqayata, imarata, sun karanta haka. To a wannan kira'a, alqira'atu saba'iyya, za ka kaddara taqdiri tsakanin kafin ɗin da man ɗin. Tukunan ma'anar zai zamanto daidai, zai zamanto a ja'altum siqayatal haji wa imaratal masjidil haram ka imani man amana wa jihadi man jahada fi sabilillah, ka imani man amana billahi wal yawmil akhir wa ka jihadi man jahada fi sabilillah. Dole za ka kaddara wannan. Idan ka kaddara wannan, ka haɗa tsakanin hadas da hadas. Idan kana so ka iya larabci, ya kasance kana bambanta tsakanin hadas da zati, ya kasance kana bambanta tsakanin ismi da masdari. In gane abu hudun ne ya kasance kana bambanta su. Shi an ce hadas, misalin ka ce siƙaya shayarwa, imara raya masallaci, imani imani. In gane wasu ayyuka ne. In ka ce man kuma wane, wane sunan mutum ne aka yi ibahaminsa aka ɓoye shi. Saboda haka shayarwa, raya masallaci da wane ba su jeru daidai ba, ba su jeru daidai ba. Amma idan ka ce shayarwa, raya masallaci, imani, sun jeru daidai. Wannan dalilin ne, wallahu a'lamu, da kuma tawaturi, Ibn Wardan an Abi Ja'far cikin Alqurra'u Salasa sai ya karanta a ja'altum siqayatal haji wa amaratan. Kuna ji?
Wa amara aj'altum suqatal hajji wa amaratal masjidi, suqatal hajji wa amaratal masjidi. Wannan ya zo daidai da man ɗin, ba ka buƙatar wani takdiri. Idan wajen dabtu kuma suqata ɗin za ka rubuta sinin da kafin da ta'un a haɗe. Idan ka sa aluja bayan kafin ɗin, za ka karanta shi suqata, kamar da kake karanta tuƙata, tuƙata, tuƙat. In gane tuƙatan, to suƙatan, sinin da kafin da ta'un a rubuce, in gane can ne can ne a haɗe. Bayan kafin ɗin sai ka sa abuja, sai ka canja wasalin ya zama suƙata. In gane? Saboda dole ne ƙira'at mutawatira, wato a rasminsa ya yi muwafaka da almasar. Gane? Sannan imarata kuma sai ka rubuta ainin da nunin da ra'in da ta'un can ne a haɗe. Bayan nunin ɗin sai ka sa abuja, sai abin ne in ka rubuta ainin da nunin da ra'in ɗin can ne, ba ka buƙatan abuja, sai ka canza wasalin ka ce amarata, amarata. Shi suka jam'i ne na saƙi, a saƙi, a saƙi mai shayarwa. Yana zuwa sulasi a saƙi, yana zuwa ruba'i al-musqi, al-musqi. Waɗannan lugogin duka sun zo a cikin Qur'ani. Wasu Larabawa suna cewa sakaituhu ma'an, daga saka ya suke sulasi, ismul fa'il ɗinsa as-saqi, mai shayarwa. Jam'in as-saqi kuma as-suqat, suqat, kamar da zaka ci adda'i, addu'a, arrami, arrumat. Shi as-suqat ɗin wato an yi mishi ilali, an yi mishi ilali a ciki. Asalinsa da ya mai fataha aka mayar da ya mai fataha ɗin alif, ko da wa mai fataha, in ka ce du'a da wa mai fataha aka mayar da wa mai fataha ɗin alif. Da aka mayar da wa mai fataha alif sai ya zamo du'a. Da aka mayar da ya mai fataha alif ya zamanto suqa. Kamar da kuka sani dai, a cikin ilimin sarf ake ilali da nakali ba, wannan ilali ne da nakali. To shi ne wannan suqa jam'i ne daga saqa miski. Wannan lugan ya zo a nan saboda jam'i ne na asaki. Asaki mushtaqqun ne min saqa sulasi. Ya zo saqa sulasi a cikin Qur'ani, wa saqahum rabbuhum sharaban tahura. A lugar Larabawan da suke cewa sakaituhu ma'an, wa saqahum rabbuhum sharaban, wa saqahum rabbuhum sharaban, sakaituhu ma'an. Sannan ɗaya lugan kuma shi ma ya zo a cikin Qur'ani, wa an law istaqamu ala tariqati la asqaynahum ma'an ghadaqa. Ko akwai kuma can gaba, wa asqaynakum ma'an furata. Asqa yuski isqa rubai. Wannan shi ma Laraba suna ce askaituhu ma'an, askaituhu ma'an, daga yaren askaituhu ma'an a nan aka ɗauko wa askainahu ma'an gadaka wa askainakum ma'an furata. In gane? Daga yaren lahajar kuma sakaituhu ma'an aka ɗauko wa saqahum rabbuhum sharaban, aka ɗauko suqatal haji, jam'i na asaqi. Waɗannan sun yi lugogin kenan. Sannan kuma imara shi ma hadas ne, kamar da muka bayyana, masdari ne. Wannan masdari ne na amara ya amuru imaratan. Ya zo a cikin Qur'ani a ayoyin da muka karanta, ma kana lil mushrikina an ya'muru, inna ma ya'muru masajid Allah. Haka nan huwa ansha'akum min al-ardi wasta'marakum fiha, huwa ansha'akum min al-ardi wasta'marakum fiha. An ce imara shine Gun da ba a zama a fara zama, ko inda ba kowa mutane su zo su zauna. Yanzu kamar shekaru 10, 15 da suka wuce misali, a unguwan nan na wasu ɗin nan ba kowa. To dawowa da mu muka zo muka zauna, mun yi imarar wasu ɗin ne, mun yi imara, shine wasta amarakum fiha huwa ansha'akum min al-ardi. Allah ya halice ku daga ƙasa ne, sannan kuma ya ajiye ku kuka zauna a doron ƙasa, shine wasta amarakum fiha. Ma'ana daɗin ƙasa an halicci ƙasa ba kowa, da ya kawo ku ya ajiye ku, ya yi isti'imari doron ƙasa, shine wasta amarakum fiha. To wannan shine. To a wannan kira'a wa amaratal masjidi, amarata ɗin jam'i ne na amir, yadda za ka ce sahir sahara, sahirin saharatu, za ka ce kamilun kamalatu, fajirin kafaratu, shine ulaika humul kafaratul fajaratu. Alkafaratu jam'i na kafir, alfajaratu jam'i na fajir, as-saharatu jam'i na sahir, alkamalatu jam'i na kamil. Ma'ana fa'il yana zuwa jam'i, fa'il in ya zama to sahihi ne ba mutabbi ba ne, yana zuwa jam'in sa ala wazn fa'ala, fa'alatu. To shine a nan wa amaratal masjidi,